إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 6 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 9 watan 9 shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Ustazu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 48 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin alfaslun rabi' da malam ya kawo, yake bayani akan hidima ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi bayan ƙarni na uku zuwa wannan zamanin da muke ciki. Wanda a karatunmu da ya wuce na baya, bayan mun kammala karatun, akwai wani da ya yi tambaya cewa ya ji ana ambaton ƙarni, ya ce menene ake nufi da ƙarni? Wanda yawanci abin da malamai suka tafi akan ƙarni shine shekara 100 ne. Shekara 100 na ga ce yanzu ƙarni na farko shine zuwa yana zai ƙare zuwa shekara 100n farko. Ƙarni na biyu shine daga inda ɗari wanda aka shiga ɗari na biyun har zuwa ƙarshensa, shine za a ce ƙarni na biyu. Yanzu wanda ya rayu hijira shekara 102, 103 har zuwa 150, 180, 170, sai a ce wannan ya rayu a ƙarni na biyu na hijira. Wanda kuma ya rayu daga 200 ya yi gaba zuwa 300, sai a ce ya rayu a ƙarni na 300. Shi yasa a nan da ya ce ba'dal ƙarni thalith, bayan ƙarni na uku, wato bayan shekara 300 na hijira, wato daga ƙarni na huɗu kenan ya yi gaba har zuwa wannan zamani da muke ciki. Duk da wasu daga cikin malamai da suka wallafa littafi, idan suka ambaci ƙarni wasu ba su nufin shekara 100, amma kuma suna bayyanawa. Duk wanda zai saba ma abin da istilahi na malamai ya tafi a kai, to zai bayyana wannan. Zai ce shi abin da yake nufi da ƙarni in ya ambata kenan shekara 10 misali, sai ce shekara 10 zai, wato wanda suka rayu a shekara 10 na kaza zuwa kaza, zai ambaci wa'innan, yana nufin wannan ƙarni a gurinsa. Amma idan malamai suka yi itilaƙin ƙarni, suna nufin shekara 100, shekara 100 in ƙarni na farko ne shekara 100n farko, idan na biyu ne shekara 100 na biyu. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ana nufin su waɗannan ƙurun guda uku ɗin, wato wannan shekara 300 na hijira. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi sallah, wani sallan isha'i da ya yi, ya tashi sai yake cewa babu wata rai mai numfashi a yau a bayan ƙasa wanda shekara 100 zai kewayo akan wannan ran face ta bar duniya. Shi yasa daga nan kuma sai aka kiyaye, aka samu babu sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rayu sama da wannan shekara 100 ɗin. Kenan ko da a yau a wannan ranar aka haifi wani ko kuma wani abu wanda yake mai rai, shekara 100 ba zai kewayo ba a kansa face ya mutu. Shi yasa da wannan hadisin ne malamai suke raddi masufiya, ‘yan ɗariƙu da suke cewa Khidir yana raye.
Domin a aƙidansu cewa Khidir har yanzu yana raye, lokacin aikin hajji yana zuwa, za su je da shi da su Alyasa'u su je su sha Zamzam. Idan suka sha kuma ba za su ƙara jin ƙishi ba har zuwa wata hajjin, shekara guda kenan. Su daga shekara sai shekara suke shan ruwa, kuma ruwan da suke sha Zamzam. Wanda waɗannan hadisai hadisai ne wanda malamai sun yi ijma'i akan rauninsa, kuma hadisi ne wanda yana saba ma hadisai waɗanda suke ingantattu. Daga ciki akwai wannan hadisi, malamai suke cewa idan har Khidir yana raye, to wannan shekara 100n shi ma ba zai kewayo ba yana raye face ya mutu. A ƙaddara yana raye ma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana raye a wani guri. Saboda su dalilin su shine ai Alqur'ani bai ambaci ƙarshen rayuwansa ba, cewa yaya rayuwansa ta ƙare, tunda dai gashi sun rabu da Annabi Musa alaihi salam. To sai suka kawo shubuhi da yawa a kai, saboda itiqadin su akan waliyai da suke guluwi a kansu, suke ba su siffofi na Ubangiji. Domin a wajensu duk shehunansu ba su mutuwa, kawai ɗan wani giyabi suke yi daga mutane, za su ɓuya ne daga wayannan mutanen, amma kaman a raye suke. Ya sa duk wannan itiƙadi ne, hatta a wajen 'yan Shi'a su ma kan Ali bin Abi Talib, ya ce shi ma yana raye, shi ma bai mutu ba. Suka ce kamar yadda Annabi Isa alaihi salam yake raye, shi ma haka zai dawo. Duk da Annabi Isa alaihi salam akwai nassi na Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, amma abin da suke faɗa kan Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib ya rasu, ya mutu, wanda kuma an san inda kabarinsa yake, an sallace shi, an yi masa sallah, kuma an je an binne shi. Amma Annabi Isa alaihi salam da nassi ne wanda yake na Alƙur'ani cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi zuwa gare shi, kuma zai dawo, wanda gabanin yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama dawowan Annabi Isa alaihi salam, wanda zai dawo lokacin zuwan Dujal, lokacin da Dujal zai bayyana, zai taɓarna a bayan ƙasa. Annabi Isa alaihi salam shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ikon iya kashe shi, wanda shine zai kashe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci da yake akan wani a zamaninsa da al'amarinsa ya shiga duhu masahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har suke ganin cewa kaman Dujal ne. A lokacin har yake faɗa wa Sayyidina Umar, yake cewa idan har shi Dujal ɗin ne, to Allah ba zai baka damar iya kashe shi ba, saboda Allah ya bashi labarin cewa Nabi Isa alaihi salam shine zai kashe shi a Babu Lud. Saboda haka wannan idan aka yi magana akan ƙarni, ana nufin shekara 100, wanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa saɓani na malamai, wasu suna cewa ba su wuce shekara 100 na hijira ba, wasu kuma suka ce shekara 110, shekara 110. Wanda dai sahabin da ya rasu na ƙarshe shine Abu Tufail, Abu Tufail Amir ibn Wathila, wanda wata rana shi da kanshi yake faɗa, yake cewa yau an wayi gari babu wani idon da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi. Shine wanda ya rayu har zuwa wannan lokacin, shine wanda ya rasu na ƙarshe a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan a taƙaice shine abin da yake nufi da ƙarni. In aka ce ƙarni kaza, wanda suka rayu a ƙarni na 100, aka ce 200, 300, har zuwa yau kenan daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka irga shekaru na hijira, za mu samu ƙarnin da aka yi ƙarni 15 ne, wanda yanzu muna ƙarni na 15, tunda ana ƙarni na 1440. Kenan wannan 400n ana kan na biyar ɗin kai ne bayan wancan 10, ana ƙarni na 15 ne. To malam yake cewa bayan mun karanta al-mabahathul awwal na farko, mun yi mabahasi na farko a wannan fasalin, wanda shine yake bayani akan canje-canje da aka samu wanda suka bijiro masunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Da yadda aka yi ta riwayan sunnan bayan ƙarni na uku, wanda muka ce shine asalin ƙarni wanda yake na riwaya da naƙadi akan su wa'annan asanid ɗin. Amma bayan nan sai ya kasance kusan daga nan sai ya koma kawai riwayan ana yi ne saboda baqa'u silsilati as-sanad, tare da cewa akwai hadisai da aka samu an yi magana a kansu bayan wannan ƙurun ɗin. Amma wannan bayani da suka yi suna gina maganganunsu ne akan su maganganun magabata da suka yi. Mun karanta har zuwa inda malam yake cewa namba na huɗu da yake cewa kadhalika ashara ila i'tibari al-qarni ath-thalith huwa al-hadd al-fasili bayna al-mutaqaddimin wal mutaakhirin fi bab riwaya. Yace haka kuma yayi nuni wanda yana magana akan Imam al-Baihaqi, cewa Imam al-Baihaqi yayi nuni kan cewa zuwa ƙarni na uku shine ƙarnin da yake mai bambance tsakanin mutaqaddimun da mutaakhirun a wajen riwaya, wato wajen malamai wanda da ce mutaqaddimun da wanda suke mutaakhirun. Yace okay, wanda ya nuni zuwa ga haka, afwan, ya gama magana Imam al-Baihaqi, nan ya ci gaba da magana Imam al-Zahabi. Yace cikin wayanda suka yi nuni zuwa ga wannan akwai Imam al-Hafiz Shamsuddin al-Zahabi rahimahullah. Fa innahu kataba yaqul, yake cewa ya rubuta da kansa yake cewa wa kadhalika man qad tukullima fihi min al-mutaakhirin la uridu minhum illa man qad tabayyana da'fuhu. Yake cewa hakan nan wanda aka yi magana a kansa cikin waɗanda suka zo baya baya, ya ce ba zai ambaci kowanne daga cikinsu ba sai wanda wato rauninsa ya bayyana. Wattadaha amruhu min ar-ruwat, kuma al'amarinsa ya bayyana daga cikin marwaita hadisi. Idil umda fi zamanina, ya ce domin madogara a wannan zamaninmu laisa ala ruwati, ba kan riwayoyi ba ne, ba kan su marwaitan ba ne, bal alal muhaddithina wal muqayyidin, ya ce akan su masu rawaito hadisin ne da kuma wayanda suke kaidin waɗannan hadisan. Wallazina urifat adalatuhum wa sidquhum fi dabt asma'i sami'in, da kuma wanda aka san adalansu da gaskiyansu wajen kiyaye sunayen masu jin wayannan hadisan. Thumma min al-ma'lum annahu la budda min sawni rawi wa sitrihi. Yace sa'an nan kuma yana daga cikin abin da yake ya zama wajibi mutum ya sani cewa babu makawa sai an kiyaye shi rawin, an bashi sitira. Yace fal haddul fasil bainal mutaqaddim wal mutaakhir huwa rasu sanati 300. Yace haddin da yake bambance tsakanin mutaqaddimun da mutaakhirun shine wato shekara 300 na hijira. Wa yufahu min kalami adh-Dhahabi anna ulama al-hadith ba'da al-qarn ath-thalith qad takhaffafu min ash-shurut allati kanu yashtaritunaha fi ar-ruwat. Yace kenan abin da za mu fahimta daga maganar Imam adh-Dhahabi shine malaman hadisi bayan karni na uku sun sassauta cikin sharuɗa da suke sanyawa na karɓan hadisi fi ruwati, a cikin marwaita hadisi, min adalatin wa dabti sadrin, na abin da ya shafi siffa ta adala da kuma hadda. Li'anna babar riwayati qad intaha, domin babin riwaya ya ƙare, babin riwaya ya ƙare. Mafiya hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk an dawwana su a lokacin, an rubuta su. Wa asbaha al-i'timad ala as-sama'ati as-sahiha lin-nusakh al-hadithiyya, sai kasance dogaro akan kawai jin su waɗannan hadisai ingantattu ne wanda aka kwafe su. Wa amma riwayati bil isnad fa baqiyat min ajli al-muhafaza ala khasisati al-isnad. Yace amma riwaya da isnadi, ya ce sai wannan aka ci gaba da yi saboda kiyaye wannan falala da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance mu da shi na isnadi, allati akrama Allah ta'ala biha hadhihi al-umma, wanda Allah ya karrama wannan al'umma da ita. Wannan al'umma Allah ya karrama mu da kiyaye isnadi ko maganganun da suka shafi addini da isnadi. Duk wani magana idan mutum ya faɗa za a ce ka yi isnadi wa magananka, wato ka yi azuminsa zuwa ga wanda ya faɗa. Idan wanda ya faɗan ba adali ba ne, Kenan za a maida magana, ba za a karɓi wannan maganan ba. Domin malamai sun zauna sun yi maganganu akan duk waɗanda suke naqalatul akhbar, wanda suka rawaito duka wa'innan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun keɓance maganganunsu kan wasu littafai, irin kamar misali Tuhfatul Ashraf, a littafin Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal yayi akan kutubus sitta. Kenan duk wani rawi da ka samu ya rawaito hadisi, to ka je ka duba wannan littafin, matukan an ambaci sunansa a cikin kutubus sitta, yana daga cikin isnadi da ya zo a cikin kutubus sitta, to za ka samu maganganun malamai a kan shi. To haka sauran littafai da suka zo bayan wannan, da wanda suka zo ga maganganu daga mahaifinsa Abu Hatim Arrazi da su Ibn Hibban, su Ibn Khuzaima, su Abu Dawud, su Imam Ahmad ibn Hanbal da sauransu. Kenan wannan ya daga cikin kariya da Allah subhanahu wataala ya bayar ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi zai danganta maganarsa da magabata. Amma su ‘yan bid'a, maulana wane ya ce, babu ma maganan ƙala Allahu ƙala Rasul, babu maganan Allah ya ce ko annabi ya ce, ya kawai maulana wane ya ce, shine kawai maulana wane ya rigaye mu zuwa ga wannan addini na musulunci. To bayan nan sai malam ya kawo al-mabhathu Thani, yake cewa at-ta'rifu bi ahammil musannafat al-hadithiyya allati ustujiddat ba'da al-qarn ath-thalith. Malam yake cewa a nan zai dan takaitaccen bayanai akan wasu littafai na hadisi da aka wallafa su bayan ƙarni na uku. Wato duk da za a iya samun hadisan suna cikin hadisan da aka dawwana su a ƙarni na uku ɗin, to amma kuma an ƙara fitar da su ta wata fuska a cikin wa'innan littattafai ɗin. To shine malam ya ce zai bayani akan kaɗan daga cikin wasu wa'innan littattafai da aka wallafa su na hadisi bayan ƙarni na uku, kenan a ƙarni na huɗu yayi gaba. Yace qaddamna fil fasl الثالث bi anna al-qarn الثالث al-hijri والذي يبتدئ بسنة 201 و 1 و200 وينتهي بسنة 300. Yake cewa ya gabata a fasali na baya, ya ce ƙarni na uku na hijira wanda yake farawa da shekara 201 kuma yake ƙarewa da shekara 300, ya ce yu'addu min azha usuri sunnatin nabawiyya alal itlaq. Yace babu ƙarnin da aka yi hidima ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman wannan ƙarni ɗin, wato daga shekara 201 zuwa 300. Saboda idan muka duba mafiya yawan wanda suka yi hidima ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙarnin suka rayu. Imam Bukhari a wannan ƙarnin ya rayu, haka Muslim, haka Abu Dawud, haka Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duka a ƙarnin suka rayu. Haka Imam Ahmad ibn Hanbal, duk da an haife shi kafin ƙarnin, amma kuma ya rasu 240 da 45 ko da 41 da 42, a ba da 42 ba ne ya rasu, yawa ko da 46 ya rasu ko da 41. Na'am, shekara 20 dai. To gashi an samu saɓani cewa Imamu Ahmad wani shekara ya rasu? Na'am? Eh. Kamar ya rasu 200 ko da 41 ne. Eh, na'am? Yawa, shekara 241 Imamu Ahmad ya rasu. To wanda idan muka duba duk da rayuwansan ya fara ta a ƙarni na biyu, amma kuma rayuwansan gabaki ɗaya ya fi yawa a cikin ƙarni na uku ɗin, wanda ya a wannan shekaran ya rasu, a ƙarni na uku ɗin ya rasu. Haka su Imam wannan ashabul kutubu sitta da muka ambata, amma su Imamu Shafi'i, Imam Malik, wayannan duka sun rayu a ƙarni na biyu ne, wanda duk kusan a wannan, duk da Imamu Shafi'i shi ma ya rasu a farkon ƙarni na uku, amma mafiya yawan rayuwarsa a ƙarni na biyu ne ya rayu. To shi ma haka Imam Malik a ƙarni na farko aka haife shi, amma kuma rayuwarsa a ƙarni na biyu ne.
To amma kuma ƙarnin da aka samu aka fi hidima ma hadisai babu kaman wannan ƙarni na uku ɗin, wato daga shekara 201 zuwa 300, wanda kuma duk kusan a wannan shekaran suka rayu. Wanda ya tsallaka 300 cikinsu, cikin ashabul kutubi sita, Imamun Nasa'i ne, shine ya kai 300 har da uku kafin ya rasu. To saboda haka yake cewa yu'addu min azha usul sunnati nabawiyya ala al-itlaq wa yusammihi ba'dhum bi'asr sunnati adh-dhahabi. Wasu na kiransa da cewa zamani ne na sunna na zinare, wato wanda gold ne, kaman sun an ƙawata sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan zamanin, saboda hidima da aka yi mata ta fannoni da yawa, sawa'an min haythu iktimal jam'in wa tadwinin mutun, ya ce ko ta ɓangaren abin da ya shafi cikato ko tara ko kuma haɗa su wayannan hadisan, aw nabji alqawa'idi an-naqdiyya alhadithiyya, ko kuma ƙara haɓaka wato ƙa'idodi yanda ake naƙadin hadisi, wanda naƙadin hadisi ya fara tun a zamanin sahabbai. Akwai wannan, ana samun sahabi zai ba da labarin hadisi, wani lokaci wasu su nemi tabbaci tabbaci akan wannan hadisi, kamar yadda aka ya faru da Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya yi sallama so uku, bai ba shi izini ba, ya juya ya tafi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya nemi izini so uku ba ba shi izini ba, sai ya juya. Yasa yau idan ka zo gidan mutum sai kai sallama so uku ba baka izini ba, to sai ka juya ka tafi, kar ka ce za ka yi ta yi. Yawa, sai dai idan har matsalar naka tana da girma sosai, sai ka yi abin da ba sallama ba. Yawa, ka yi abin da ba sallama ba, misali kaman ƙwanƙwasa ƙofa. To wannan in ka buɗe ƙofa wannan daban, amma matukan ka yi sallama, kai istizani so uku ba baka izini ba, sai ka juya. To akan wannan Abu Musa al-Ash'ari ya juya ya tafi. Daga baya Sayyidina Umar ya gamu da shi yake cewa menene yasa ka juya ka koma dan ba baka izini ba? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, shi ya umarni da wannan, cewa idan mutum ya nemi izini so uku ba ba shi izini ba, ya koma. A lokacin sai ya ce to sai ya kawo masa shaida akan wannan. Shine a lokacin ya je ya samu wasu jama'a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tambayan su, shin akwai wani daga cikin ku wanda ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza, ya ambata musu hadisi? A lokacin sahabbai suka ba shi labari, Abu Sa'id al-Khudri, wanda ya kasance cikin gurin babu wanda ya kai shi kankantan shekaru, a lokacin ya ba shi labari yake cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisi. Kenan a nan idan muka duba me yin akwai wani nau'i na naƙari na hadisi, wato ilimin ƙoƙarin tabbatar da hadisi cewa me ingantacce ne ko ba ingantacce ba, tare da cewa su sahabbai ba suna yin haka ne saboda tuhuman junansu ba. Babu sahabin da yake tuhuman wani, ƙoƙarin tabbatarwa ne. Shi yasa Sayyidina Umar a lokacin sai yake cewa kenan yawan shagaltuwa na da kasuwanci, zuwa kasuwa, har ya sa wasu ilimi suna kubce mu. Shi yasa daga lokacin Sayyidina Umar ya ɗauki matakai da yawa. Daga ciki ya sa wani daga cikin mutanen garin Madina, wani makwabcinsa, yake ce masa, yau idan zan je kasuwa, kai ka je mana majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka jiyo mana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗa na hadisi. Ni kuma ranan da zan je, kai za ka je kasuwa, ni kuma a ranan zan zo maka da labarin wannan ranan gabaki ɗaya. Saboda ba su son wani abu na ilimi ya kubce musu. Haka Sayyidina Umar yake ba da labari, ya ce kuntu ana wa jarun li min al-ansar natanawabu an-nuzul ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To haka suke saboda kwaɗayin ilimi na hadisai da ilimi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba su, da irin abin da ya faru da shi lokacin da wani daga cikin sahabbai da yake sallah, Sayyidina Umar ya bi shi yana karanta Suratul Furqan. A lokacin ya ce sai ya ji yana karanta ta a wasu harufa wanda shi ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi ba.
Ya ce sai da ya yi yunƙurin ya ci kuma wuyar rigansa ya finciko shi, ya ce amma sai ya haƙurtar da kanshi har sai da ya dadda sallan. Yana sallama ya ce sai ya kama shi, haka ya riƙe nan wajen wuyan ya ja shi ya tafi da shi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wajen annabi suka je haka, annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin sa, ya ce arsilhu ya Umar, ya ce ka sake shi. Ya ce me ya faru? Ya ce na ji shi ne yana karanta alƙur'ani ba irin yadda ka karantar da ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa iqra ya Hisham, ya ce kai ma ka karanta ya kai Hisham. Ya karanta, ya ce haka aka saukar. Ya ce iqra ya Umar, ya ce kai ma Umar karanta naka, ya karanta, ya ce kai ma haka naka aka saukar. Kenan wannan da a ce mutane sun ci gaba da rayuwa a irin haka, to babu wani wanda zai yi katsalanda ya kawo wani abu sabon abu cikin addini. Mutum ya kawo abu a cikin wani a kawo shi gaban alkali, alkali ya hukunci, to babu wanda zai ringa wannan kirkire-kirkire. To amma da yake duk lokacin da mutane suka nisanci zamanin annabta, sunna ƙara duhu take, hasken sunnan yana ƙara dishewa. Wannan haka yake har zuwa tashin kiyama. Kamar yadda zamanin da suka fi mu kusanci da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna ta fi ƙarfi, bid'a kuma ba ta da ƙarfi a zamanin. Amma bayan tafiyansu haka al'amura suka fara canjawa, bidiyoyi suka fara ƙarfi, suka samu wayanda suke masu musu da'am, ƙarfafa su ake akan abin da suke kai na bidiyoyi. Tun daga lokacin al'amura suka ringa rincaɓewa, malamai suka ringa wallafa littattafai domin raddi ma irin waɗanda suke kawo sabbin abubuwa cikin addini. To shine malam anan yake magana akan haɓaka na ƙa'idodi na naƙadi na hadisi, wanda a da ƙa'idodin da ake bi ba irin wannan bane. Ƙa'idan kawai tathabbut ne, neman a tabbatar. Amma daga baya da maƙaryata suka yi yawa, sai aka koma dirasan halayen masu ba da hadisi. Sai a zo a yi dirasa akan halin mutum, ya halinsa yake ta ɓangaren adala. Eh, adali ne, ba fasiki ba ne shi, ba makaryaci ba ne, kuma an san shi, kuma ba ɗan bid'a ba ne. To wannan ɓangaren ya sha. To ya ɓangaren hadda kuma, yana iya riƙe hadisan ko baya iya riƙewa? In kuma rubutawa yake yi, shin rubutun da yake yana rubutawa daidai, yana jin hadisan daidai ko baya ji daidai? Haka yana rubutawa daidai ko baya rubutawa daidai? Haka wajen bayarwan, shin yana bayarwa ne hadda ko kuwa da littafin yake bayarwa? Domin duk wanda ya kasance haddansa na littafi ne, to in zai bada hadisi ya bayar da littafi, ba zai bayar hadda ba littafi ba, domin zai yi kuskure. To duk irin waɗannan sai da aka bincika. Shi yasa akwai waɗanda aka raunata hadisansu saboda riwaya da suka yi ba daga littafi ba, saboda an san cewa ba su haddace hadisansu ba. To irin wannan malamai suka fitar da irin wayannan ƙa'idojin. Ko da mutum ya kuɓuta ta ɓangaren adala, to za a duba shi kuma ta ɓangaren abin da ya shafi hadda, shin dabit ne shi, yana kiyaye hadisai ko baya kiyayewa. To shine malam yake cewa aka samu irin wayannan ƙa'idodi na hadisi. Wa nadji ad-dirasati wal abhath al-muta'alliqa bi ilmi rijal, yace da kuma aka samu haɓaka na dirasa da bincike wanda suka shafi ilimin rijal, mazaje na hadisi. Shi yasa ake cewa mai ilmin rijal, saboda mafiya yawan marwaita hadisi maza ne ba mata ba. Saboda asali dama al'amari na da'awa maza ne, shi yasa ta annabawa babu mata a ciki, duka maza ne. To shi yasa hatta babi na malanta babi ne wanda yake na maza, amma ba wai ana nufin cewa malamai laifi, mata laifi ne su zama malamai ba. Yawa babu laifi dan mata su, akwai mata malamai cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma malamai ne. To amma kuma ya kasance wato malama mace tana da irin majalisi irin wannan, ta ringa fitowa cikin kanawat, cikin shashat, haka ana ganin ta wai da sunan da'awa, wannan tabbas ya saba wa karantarwa na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma babu laifi mace ta keɓance wasu a gefe a cikin gidanta, ta keɓance wasu tana ilmantar da su al'amura na addini. Wannan abu ne wanda yake babu matsala a cikinsa. Amma ta fito cikin wasu social media da wannan tana yi, to tabbas akwai abubuwa da yawa na fitintunu da suke iya biyowa baya.
Domin wani sautin ta zai ji, shi da sautin zai amfani, ba wai duk abin da take karantarwa ma ba ruwan shi da wannan, saboda irin fitintunu da suke tattare da mata. To shi yasa nan yake cewa bi ilmin rijal. Shi yasa ko da aka yi bincike, yawanci mata da suka zo a cikin hadisi yawancinsu daga majahil ne sai thiqat, wanda ba a san su ba ne yawanci majahil, sai wanda kuma aka san su wanda yawancin su thiqat ne. Amma da yake babin dama ba babi ne wanda yake na mata ba, sai ake ce masa ilmin rijal. Yace wa ilmin ilal, da kuma ilimi na ilal na hadisai. Yace wa fiqhil ahadithi wa nahwi dhalik, da kuma fiqhu na hadisai. Domin idan muka duba hatta cikin malaman hadisi, akwai waɗanda sun haɗa ilimin hadisi da kuma ilimin fiqhun hadisi. Wasu kuma iya ilimin hadisin suke da shi, babu fiqhu. Wato in ka same shi ɓangaren abin da ya shafi ilimi na isnadi, to zai yi maka kace-kace da isnadi, zai ma bayani kansa filla-filla. Amma idan aka zo kan fiqihu na hadisai, to irin wannan wasu ana samun rauni tare da su, kamar yadda aka samun kurakurai daga wasu wayanda suka yi ƙoƙarin rawaito hadisai da ma'ana suka yi kuskure. Kamar yadda wani daga cikin malaman hadisi da ake ambatan, wanda ana ambatan irin wannan nau'i daga cikin nau'uka na wayanda suka shahara wajen riwaya amma kuma ba su ba da kulawa babin fiqihu, wanda ya kasance dan wata kabila ne da ake ce ana ce masa al'anazi. To wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam salla ila anaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah wata rana, ya kafa wata sanda a gabansa, yayi sallah zuwa ga wannan sandan. Sai ya rawaito shi da ma'ana cewa Annabi yayi sallah ya sa akuya a gabansa, ya ɗauki kalma al'anz. Wani kuma ya ce ya yi sallah yana fuskantar ƙabilansu. To duka wayannan duka rashin sanin fikihu ne na hadisai, suka yi tahrifi ko tashifi na waɗannan hadisan. To shine malam yake cewa da fiqihun hadisan, wato mutum ya san hadisin da kuma fiqihu na wayannan hadisan. Kamar yadda duk wanda ya karanta littafi na Imam Bukhari tabbas zai ga haka. Littafi ne na hadisi kuma littafi ne na fiqhu, wanda yawanci tarajum na babi abwab da yake yi a nan yake istinbati na abin da ya shafi ilimi na abin da ya shafi fiqhu na hadisan. Yace wa nahwi dhalik. Wa qad madha ulama al-islam ba'da al-qarn ath-thalith fi khidmati sunnati wa ulumiha. Yace malaman musulunci bayan karni na uku sun ci gaba da hidima ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya shafi ilimi na wannan sunnar. Domin ilimi na abin da ya shafi hadisai ilimi ne wanda yana da faɗi da yawa sosai. Yanzu idan ka zo kan ilimin hadisi, ilimin hadisi akwai abin da ya shafi shi inganci na hadisi, akwai kuma abin da ya shafi nau'i ne daga cikin wasu nau'uka na ilimin hadisi wanda yana nuna wani irin ƙwarewa wajen wannan riwaya na wannan hadisi. Wani kuma yana nuna misali kama abin da ya shafi siffa na matanin. Misali yanzu in muka yi magana akan siffa na matanin hadisi, za mu yi cewa maganan sahabi ko maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce hadisin mawquf ko hadisin maqtu' maganan tabi'i, ko kuma hadisi marfu' maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a ce wa hadithul qudus, misali irin wayannan. To yanzu a hadisul qudusi akwai littafai da malamai suka wallafa al hadithul qudusiyya. Haka in ka zo kan hadisai mutawatir, haka akwai littafai da aka wallafa akan wannan. Haka idan ka zo kan wasu siffofi da suke sawa a gano illoli na wasu hadisai, shi ma duk waɗannan siffofin da aka samu malamai sun yi rubutu a kowace siffa. Yanzu misali, yana daga cikin binciken da malamai suke yi idan za su duba illa in lokaci na wani hadisi, suna iya duba shekaran da aka haifi rawi da shekaran rasuwansa da wanda ya rawaito daga gare shi. To shi kanshi shekarun da aka haifi su malaman hadisin, akwai littattafai da aka wallafa kawai akan abin da ya shafi shekarun aihuwansu da shekarun rasuwansu. Akwai littattafan da aka wallafa akan nasaba nasu, saboda wani lokaci nasaba ne yake bambanta tsakanin su waɗannan marwaitan. Haka akwai abin da ya shafi buldan, garuruwansu.
Domin wani lokaci za a samu wannan ɗan garin Makka ne, wannan ɗan Madina ne, amma sunayensu ya ɗan yi kama. To irin waɗannan akwai littattafai da aka wallafa akan buldan, kan garuruwansu, da sauran duka ilimuka na ilimin hadisi wanda suna da yawa sosai. Amma asalin abin da ya shafi ilimi na jarhu wa ta'dil, ilimi ne wanda yake shi a yi magana ne akan rawi ta ɓangaren adala ko kuma rashin adala, cewa da'ifi ne shi ko kuma fiƙa ne, hadisansa ana karɓa ko ba a karɓa. To wani lokaci ya da ka samu rawi an yi maganganu da yawa a kansa, wani an ba'afa shi, wani kuma an ba'afa shi kuma an wattaka shi. To a nan ma za ka yi bincike ka gano maganan wane ne ya fi zama daidai. Akwai waɗanda maganganunsu akan wasu ba a karɓa kai tsaye, musamman idan mutum ya yi magana akan rawi bilgilƙati wal gilƙatai. Mutum ne an samu ya yi kuskure ɗaya ko biyu, to ba a magana a kansa idan ya kasance ba wai ya lizimci kuskure ba ne, domin babu wanda baya kuskure. Duk cikin malaman hadisi in ka bibiye su babu wanda ba a samu ya yi kuskure a cikin wasu riwaya da ya yi na hadisai ba. To irin wannan idan aka samu wani ya jarraha shi, ya ba'afa shi da irin waɗannan, to malamai ba su karɓa, wato wanda aka samu irin mutashaddidun. To sai a samu a zamaninsa a samu wanda yake mai sauƙi ko wanda yake mu'tadil, wanda yake shi baya jarraha wani sai wanda ya cancanta a jarraha shi. Misali irin su Abu Zur'atar Razi, irin su Abu Dawud As-Sijistani, su Imam Ahmad ibn Hanbal, su Imam Bukhari, dukkan suna daga cikin mu'tadilun wanda ba su magana akan rawi sai da abin da ya cancanci a yi magana a kansa. Amma akwai wanda aka samu su idan ka kasance ɗan wani gari ne ma, to in suka tashi magana a kanka ba su sassauta wa mutum, musamman mutanen Kufa, saboda a wajensu ne aka fara samun ƙareraye cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Imamul Jozajani, malamin Imamun Nasa'i, ya kasance idan zai yi magana akan mutanen Kufa to baya sassauta harce a kansu, yana kausasa harce akan mutanen Kufa idan musamman aka samu mutum da wadu a cikin hadisi. To idan aka same shi kuma ɗan Madina ne, ko da an same shi da kuskure cikin hadisin, to yana ɗan sassauta murya a kansa. To akwai irin wayannan an samu cikin istilahat nasu. Akwai kuma wanda yake istilahinsa shi in aka samu yau ka taɓa shiga wajen shugaba, to ya yi bankwana da hadisinka. Daga wannan ranar zai ce ba ni ba hadisanka. Saboda an samu da yawa daga cikinsu wayanda suke shiga wajen shugabanni suna ƙirƙiro hadisai da yawa na ƙarya. Sai ya je ya ƙirƙiro ma shugaban hadisin da zai faranta masa rai domin a bashi wani abu. To irin wannan, irin su Abu Jafar al-Uqaili yana daga cikin minhajin da ya ɗauka wajen mai da hadisin wasu daga cikin marwaita. Duk da ba yana nuna cewa wajen shiga wajen shugaba kai tsaye jarhi ba ne, amma yana daga cikin abin da aka jarraha wasu daga cikin marwaita wanda an samu ɗabi'ansu ƙarya. Idan sun shiga wajen shugaba za su ƙirƙiro hadisi na ƙarya domin ya ba su abin duniya. To yake cewa wa nasaju ala minwali man taqaddamahum fil kitabati wat tasnif, ya ce su ma suka tafi akan wanda suka gabace su wajen rubuta littafai. Fa kana minhum man kharraja ma sahha min al ahadith an nabawiyya kama fa'ala al Imam Ibn Khuzaimah fi sahihi. Yace daga cikin su akwai wanda ya fitar da hadisai wanda suka inganta cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Imam Ibn Khuzaimah a cikin sahih nashi, da kuma wal Imam Ibn Hibban fi sahihi, da kuma Ibn Hibban a cikin sahih nashi, wal Imam al Hakim fi mustadrakihi. Duk da idan muka duba wa'annan sun rasu a ƙarni na huɗu, amma musamman Ibn Khuzaima rayuwansa shi ma a cikin ƙarni na uku ya rayu, sai dai ya shiga ƙarni na huɗu a ƙarnin ya rasu. Haka Ibn Hibban shi kuma ya shiga cikin ƙarni na huɗu, wanda har ya wuce rabinsa kafin ya rasu a cikin sahih nashi. Wanda Ibn Khuzaima malamin Ibn Hibban ne, kamar yadda kuma ɗalibin Imam Bukhari ne. Haka shi ma Ibn Hibban malamin ɗalibin Ibn Khuzaima ne, kuma malamin Imam al-Hakim ne.
Haka Imam al-Hakim shi ma malamin Imam al-Baihaqi ne, wanda haka aka samu wannan salsala ɗin. Wayannan malaman duka sun rubuta hadisai, littattafai, suka rubuta hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kuma nuna cewa waɗannan hadisan ingantattu ne, duk da an samu kurakurai daga wasu daga cikinsu. Domin dukkansu wayannan suna daga cikin wanda ake siffanta su da tasahul, cewa suna da sakaci wajen inganta hadisi. Wanda yake da sakaci wajen inganta hadisi shine wanda aka samu zai yana sassauta kalamai akan marwaita. Za shi a wajen sarawi da'if ba za a mai da hadisinsa ba, sai wanda ya zama da'ifun jiddan suke mayar da hadisansu. Wani lokaci kuma za a iya samun rawi malamai sun da'afa shi, wasu sun wattaka shi, to ba su ɗaukan tad'if, sai su ɗauki tawsiq, tunda an samu an wattaka shi an da'afa, irin musamman irin su Ibn Shahin da Imam al-Ijli. Malamai suke cewa ɗabi'ansu shine in dai aka samu nan an wattaka nan an jarraha, to ba su ɗaukan jarhi, sai su ɗauki tawthiki. To yana daga cikin nau'i na tasahul, musamman na Imam al-Ijli da kuma Ibn Shahin. Tare da cewa shi Ibn Hibban tabbas yana da tasahul, an siffanta shi da tasahul, amma wasu daga cikin malamai suke cewa tasahul ɗinsa saboda ƙa'ida da ya ɗauka ne akan jarhi na marwaita. Shi a wajensa hatta marwaitan da suke majahil, wanda ba a san su ba, yana fitar da hadisansu. Shi kuma ƙa'idan shine yana cewa al'aslu fil muslim al'adala, cewa asali akan musulmi adala ne. Idan mutum ba a san halinsa ba, ya ce to shi a wajensa zai ɗauke shi a matsayin adali ne, zai iya buƙa alal asl har sai ranar da halinsa ya bayyana. To su kuma malaman hadisi za su yi shiru ne akan mutum har sai sun yi bincike a kansa. Idan ya bayyana musu cewa fiƙa ne, su fitar da hadisinsa. Idan ya bayyana musu cewa da'ifi ne, sai su raunata hadisansa. Idan kuma duk waɗannan halaye biyun ba su bayyana ba, sai su yi tawakkuf akan rawi, sai su sanya shi cikin majahil, kawai majhul, su ce ba a san shi ba. Idan an san aininsa, an san garinsa, an san gidansu, an san ɗalibansa da malamansa, to nan sai a ce masa majhulul hal. An san shi amma ba a san halinsa ba, halinsa ya ɓuya wa mutane, amma shi ɗin an san shi. Idan kuma ya zama ba a san shi ba ne ma gaba ɗaya, shi kenan sai su ajiye, su ce masa majhulul ain. To irin wannan kusan shi ne hanyar da suka bi. Shi kuma Ibn Hibban ya ɗauki wayannan da sunan cewa zai fitar da hadisansu saboda ai ba a same su da kuskuren ba. Inda an same su da kuskuren, ai za a faɗa. To saboda haka zai yake cewa za su tsaya akan asalinsu na cewa su adilai ne, za a fitar da hadisansu har sai ya bayyana cewa su ɗin suna da rauni. Da yake cewa wal Imam al-Hakim fi masdarki wa qad taqaddama al-kalam ala hadhihi al-kutub al-thalatha, wanda ya ce ya bi yayi an yi maganganu akan wayannan littafai guda ukun baki ɗaya. To sai yake cewa minhum man salaka tariqata ashabi sunan fil iktisari ala ahadith al-ahkam. Daga cikin wayanda suka wallafa littafai a ƙarni na huɗu, ya ce akwai waɗanda suka bi hanyar ashabu sunan, wato hanyar su Imam Abu Dawud da su Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, wato wajen takaitawa wajen rawaito hadisai wanda suke na ahkam, wato ba wanda suka hadisan da suka keɓanci kawai hukunce-hukunce na fiqihu, misali irin sunan na Imam Abu Dawud da sunanu At-Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Yace min gairi ishtiratin lisihha, ba tare da sharɗanta inganci na hadisin ba, cewa za su fitar da hadisin rawi ko da kuwa hadisin bai inganta ba, duk da za su fitar da hadisin ne ba wai don a yi aiki da hadisin ba, domin malaman hadisi wayanda suka fitar da hadisai masu rauni a cikin kutub nasu, wasu duk sun yi bayani, kamar Imamu Daraqutni wanda za a ambace shi a nan gaba, wanda sun yi bayanin cewa manufansu na fitar da waɗannan hadisan ba wai don a yi itimadi da su a dogara da su a wannan abuwa na fiƙihun ba ne. Ya ce domin su yi bayani ma al'umma cewa waɗannan hadisai su ne hadisan da wasu daga cikin malaman fiƙihu suka dogara da su a wasu abuwa na fiƙihu, suka kafa hujja da hadisan, to kuma hadisan ba su inganta ba.
Shi yasa musamman irin su Imamu Daraqutni yana magana akan irin wayannan hadisan, yana magana akan hadisan jarhan wa ta'dilan, akan marwaitan da suka rawaito irin wayannan hadisai. Ne magana akan su min babi a babin jarhi wa ta'dil, ko ya raunata wayannan marwaitan ko kuma ya inganta hadisin. Na'am. Na'am, yake cewa kama fa'ala al-imamani ad-Daraqutni wal Baihaqi fi sunanayhima wa ilayka at-ta'rif bihima bi iktisar. Yace kamar yadda Imam ad-Daraqutni da Imam al-Baihaqi suka yi a cikin littafansu na sunan. Imam ad-Daraqutni yana da sunan nashi, haka Imam al-Baihaqi shi ma yana da Sunan al-Kubra na shi Imam al-Baihaqi, wanda dukkan sun kasance a'imma ne daga cikin a'imma na salaf magabatanmu na ƙwarai, wanda suna daga cikin, duk da Imam al-Baihaqi malamai suke cewa ya dan samu matsala na aqida, yana daga cikin wanda ya zauna da wani daga cikin malamai wanda ya sanya masa irin aqida ta asha'ira, wanda da ya kasance duk maganganunsa a babi na aqida maganganu ne na salaf, amma daga baya ya koma yana maganganu irin na asha'ira, irin na ahlul kalam. Shi kuma Imamu Daraqutni Imam ne daga cikin a'imma na Ahlus sunna, wanda duk da ana danganta masa wasu maganganu na tashayyu, a ce yana da tashayyu, duk da idan aka ce tashayyu a lokacin magabata ba ana nufin shi an ci mutum ya samu malami yana zagin sahabbai ba. Tashayyu nasu a lokacin magabata shine a samu malami yana fifita Aliyu akan Uthman a wajen falala, ba wajen khilafa ba. Yana ganin Aliyu ya fi Usman falala, wannan kuma baya daga cikin abin da ake badda'a mutum da shi. Amma idan mutum ya zo ya ce Aliyu ya fi Usman cancantan zama khalifa, to wannan babu mai faɗan wannan sai ɗan bid'a. Amma a babi na falala, wannan wasu sun ƙaddamar da Uthman akan Ali, wasu sun ƙaddamar da Aliyu akan Uthman. Tare da cewa magana na Ahlus sunna wal jama'a ya tafi akan yinda suke akan khilafan nan, shine yinda suke hatta akan falala din, cewa sayyidina Abubakar shine ya fi su falala, bayan shi sai Umar, sai kuma Uthman, sai kuma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. To saboda haka dukkan su ya ce kama fa'ala al-imamani Daraqutni wal Baihaqi fi sunanayhima wa ilayka at-ta'rif bihima bi ikhtisar. Wanda wayannan littafai guda biyu suna da muhimmanci sosai ga ɗalibin ilimi, Sunan Daraqutni da kuma As-Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi. Yadda cewa fa'idan su shine akwai maganganu da yawa da mutum zai yi wuƙufi a kansu, wasu hadisai waɗanda ana da samu ana amfani da su, domin mafiya yawan 'yan bid'a da irin waɗannan hadisan suke fakewa, wanda zai kawo misalai daga ciki kamar irin hadisin man hajja wa lam yazurni faqad jafani, duka yana ciki, wanda malamai duk sun yi magana akan wayannan hadisan. Domin ɗan bid'a yawanci da irin wayannan hadisan suke fakewa, sai su ce to ai ga malami kaza ya fitar da hadisin a cikin littafi kaza, wanda kuma su ma Ahlus sunna suna itibari da littafin, suna itibari da shi, amma kuma ba suna cewa duk abin da yake ciki daidai ba ne. Shi ma wanda ya wallafan bai ce duk abin da yake cikin littafin daidai ba ne. Shi yasa wani lokaci rashin adalci da ake wa su wa'annan magabatan shine za a nakalto magana amma ba za a kawo shi gaba ɗaya ba, domin duk hadisan Imamu Daraqutni yana magana akan illansu. Zai kawo hadisin sai ya ce hadisi kaza yana da illa kaza da kaza da kaza, wanda yana daga cikin hadisan da zai kawo, hadisan da abin da ya shafi babi na ziyara na kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akan wannan fatawan da aka rufe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, rufe shi da aka yi na ƙarshe a Qal'atu Dimashq, akan cewa bai halatta mutum ya ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya niki gari ya ce zai je garin Madina domin ya ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To da duka wayannan hadisai da aka rawaito hadisai na ƙarya, kuma babu su a cikin littattafai na hadisi wanda aka dogara da su a babi na addini. Duk inda aka rawaito shi yawanci cikin littattafan da aka fitar da hadisai masu rauni ne, da hadisai wanda suke na ƙarya, wanda su ma masu littafin wanda suka wallafa sun yi bayani akan waɗannan hadisan. Shi yasa akwai daga cikin magabata, cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah, Ibn Abdul Hadi, ya wallafa littafi ya yi raddi akan wa'annan wayanda suka ruruta wannan fitina ɗin, su wannan as-Subki, na littafin As-Sarimul Munki fi raddi ala as-Subki. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba daga kan littafi na Sunan Daraqutni, da mu yi dirasa akan shi wannan littafin, duk da malam ya kawo shi a nan biktisar, wato a taƙaice kamar yadda dama ya faɗa. Amma magana akan littafin Daraqutni, maganan yana da maganganu da yawa a kansa, domin littafi ne wanda yake yana koyar da mutane sanin illoli na hadisi da kuma hanyar da ake bi wajen illanta hadisi. Kenan littafi ne na hadisi kuma littafi ne na ilal, wannan littafin. Na'am. Wa alaikum assalam. A ce me? Mm. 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 A duk wanda aka ce imam ne fi sunna wal hadith, wannan an nuna aƙidansa babu matsala. Amma duk wanda aka yi magana akan wasu maganganu na aƙida a kansa, to irin wannan ba za a ce imam ne fi sunna ba. La'alla an same shi da wasu maganganu a babi na ko ƙadar, yake yawanci matsalar da ake samu su da shi kenan, ko irja'i, a samu wani yana magana irin na murji'a ko yana magana irin na 'yan ƙadariya a wasu abubuwa. To irin wannan sai ya zama yana da ɗan matsala a babi na aƙida. To sai a ce imam ne fil hadith. Duk da wani lokaci da aka ce imam fil hadith yana haɗa duka hadda sunna ɗin. Yawa, ko da ba ambaci wancan, amma idan aka nuna kuma ba imam ne ba ne a sunna, aka kore masa wannan, to ya nuna akwai wata aƙida ce da take taɓa adalarsa. Amma sai dai aƙidar kuma ba ta da muni sosai. Domin duk aƙidar da za ta sa a karɓi riwayan malami, to aƙidarsa tana da sauƙi. Yanzu misali, idan ka zo kana magana akan sufaye, 'yan ɗariƙu da mu'tazila, misali, aƙidan mu'tazila ya fi sauƙi akan aƙidan 'yan ɗariƙa sufaye. Saboda mu'tazila suna a babi na al'amur wan nahyi, suna girmama wannan babin. Duk wanda yake mai aikata saɓo a wajensu wuta zai je, suka ce wajibi ne Allah ya azabtar da shi. Duk kuma wanda yake mai da'a ma Allah subhanahu wata'ala, su ma suke nan ma suke cewa wajibi ne Allah ya saka masa da aljanna, ya sanya shi a gidan aljanna. Kenan ba su sakaci da babin al'amur wan nahyi. Amma 'yan ɗariƙo wani saɓon ma lada ne, aikin lada ne. Ibn Taymiyyah yake cewa wanda zai zo ya nuna babu umarni ba hani a shari'a, ya ce ya fi muni akan wanda zai tabbatar ya yi guluwi wajen tabbatarwa. Saboda duk wanda ya nuna cewa shari'a babu yi ko bari, to babu shari'a, ya ɓata ta gaba ɗaya, kawai komai ma ka ga dama ka yi. To ya ce wannan ya ɓata shari'an gabaki ɗaya. To a nan idan kana magana akan bid'o'i, to wata tafi wata ƙarfi. Wata bid'a tana da ba ta da ƙarfi sosai, yana sa malamai wani lokacin su karɓi hadisan wasu saboda la'alla na farko ko ba a same su da ƙarya ba, tunda suna ɗaukan babin ƙarya cewa babi na laifi, babi na hani, to ba su sakaci wajen yin ƙarya, mu'tazila da haka da khawarij, domin a wajen su duka wannan yana fitar da mutum daga musulunci. Sai yasa aka samu wasu daga cikin magabata sun fitar da hadisansu saboda sun kasance suna nisantan ƙarya. Amma shi'a wannan ba wanda yake fitar da hadisin shi'a, saboda an san su da ƙarairayi, saboda addini ne ma a su taqiyya, ko kuma wanda aka san shi yana da'awa zuwa ga bid'arsa. To saboda haka wannan in aka ambaci malami aka ce ba imam ba ne a sunna, to kenan akwai wata matsala da ya saba ma Ahlus sunna akai. Yawa, shi yasa yanzu kamar misali Ibn Khuzaima imam ne daga cikin a'imma na ahli sunna wal jama'a. Yawa, kuma ko da an same shi da kuskure ɗaya ko biyu irin wannan, baya sawa a fitar da shi daga da'ira na Ahlus sunna, saboda yana da littafai da ya wallafa wanda ya tabbatar da aqida na salaf a kai. Duk da Ibn Taymiyyah ko wani magana da ya faɗa da Sheikh Abdulaziz Ibn Baz rahimahullah yake cewa akan hadisi na sura, yake cewa da ba din ya tafi da Ahlus sunna wal jama'a kan sauran masail na aqida ba, ya ce da an sanya shi cikin jahamiyya saboda guje ma tashbihi. Amma imam ne daga cikin a'imma na ahli sunna wal jama'a, akan wannan matsala da ya samu zalla ce, wanda kuma wannan ana samun wasu haka cikin magabata da wannan. Wannan ba za ka ce masa ba imam ba ne a sunna, imam ne fil hadith kuma imam ne fis sunna, saboda hidima da yi ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Alaikum assalam.
Zai iya yiwuwa a sami malami ahlus sunna da'i, amma kuma ba za ka samu wani ko fasiki ma janibi na aƙida ba, yana sakaci da ya gudanar da babin mu'amala, ba wai wasu abubuwa na furu da na tauhidi. Kuma an yi magana wani ya ce a cikin magabata ba kowa ne ake naƙalto maganganun sa a babin aƙida. Duk da za a samu an san cewa ahlus sunna, amma ba za a ga ya zama cikin mubarrizai wajen ko difa'i ma sunna ko kuma kawo wasu maganganu ko raddi ma 'yan biɗa akan wani matsalar da dama.
Ne tabbas yana daga cikin kaucewa minhaji na Ahlus sunna shine ya zama mutum baya magana akan babin aqida. Domin babu wannan minhaji ne ma na annabawa kai tsaye na farko. Annabawa babu abin da suke farawa da shi sai aqida. Shi yasa duk wani shari'a da zaka kawo, tauhidi shine farko. Yanzu idan ka zo ka ce zaka kawo shari'a, amma shari'an ka tsaye da haddi wa mutane, wanda ya sha giya masa bulala 80, wanda ya sata a yanke masa hannu, a wanda ya zina a masa bulala ko a jefe shi, wannan abu ne mai kyau. Amma kuma mai bautan kabari wanda yake shirka, wannan a shi bai da hukunci, shi wannan za a bar shi ya ci gaba da abin da yake yi. To wannan shari'an naka ba na annabawa ba ne. Shari'an annabawa shine mai a fara kawar da shirkan. Shirkan za a fara kawar da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wa'annan hudud ba shar'anta su ba sai bayan da aka tsarkake su daga duk wa'annan abubuwan da suke yi na shawa'ibu shirk. Yasa giya a garin Madina aka haramta ta. Sahabbai suke cewa hatta ranar yaƙin Uhud ma sun sha giya. Kenan sai nuna cewa musulunci shari'an da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita shine me abu na farko, tabbatar da tauhidi. Wanda duk wani wanda zai yi da'awa kuma ya kasance ya yi da'awarsa akan da'awan annabawa, haramun ne ma da'iya ya fita daga minhajin annabawa wajen da'awarsa. Domin hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake ce masa summa auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Malamai suke cewa idan har za a umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, to ina ga kai kuma? Kenan duk wani mai da'awa wajibi ne da'awarsa ya fara da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara. Amma ya ce a ba zan yi magana akan aƙida ba saboda yana kawo fitina, zai janyo ka yi raddi ma wasu masu aƙidu daban, wannan ya saba ma minhajin annabawa, ya saba wa minhajin magabata wajen da'awa. Tare da cewa da wannan ba za ka cire shi ka ce a wannan ba Ahlus sunna ba ne, amma tabbas tafarki da'awan da yake ba da'awa ce ta annabawa ba, ya saba ma minhajin annabawa wajen da'awa. Idan kuma ya kasance yana maili, yana karkata zuwa ga wani abin da yake na aƙida, to wannan kuma zai zama daga cikin wa'incan firka. Misali yana da aƙida irin shi'a ko tasawuf, sufanci da sauransu, to sai a danganta shi zuwa ga wannan firka.
Amma wajen minhaji na da'awa kuma za a ce wannan da'awansa ba minhajin Ahlus sunna ba ne, saboda Ahlus sunna an sani cewa mahimmanci da suka bayar mababin aƙida shine na farko, babin tauhidi, babin aƙida. Shi yasa idan mutum ya zo ya ce wai magabata ba su yi magana akan aƙida ba, wai ko an samu wasu daga ciki ba su yi ba, to wannan ya jahilci minhajin magabatan. Sai ka ce masa wane ne daga cikin magabatan aka same shi da wannan? Babu. In dai malami ne, Imam ne daga cikin a'imma na Ahlus sunna, duka littattafansu cike suke da maƙil da maganganu na tauhidi. Yanzu ka ɗauki Sahih Bukhari, littafin hadisi ne kuma littafin aƙida ne, littafin tauhidi. Saboda hadisin da ya fara buɗewa da shi hadisi ne mai raddi wa su mu'tazila. Ya buɗe da wannan hadisin domin raddi wa mu'tazila. Haka littafinsa ya rufe shi da kitabut tauhid. Haka in ka zo cikin Sunan Abi Dawud, haka in ka zo cikin Sunan Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, duk kuma za ka samu akwai littattafai da suka wallafa a wani babi na aƙida kai tsaye banda ma cikin wayannan littattafai ɗin. To duk wanda ya faɗi wannan ko ya danganta zuwa ga wayannan a'imma na Ahlus sunna, tabbas ya kuskure wajen fahimtar minhajinsu. Saboda haka dole mutum in zai yi da'awa ya fara da abin da annabawa suka fara da shi, shine tauhidi. Haka da'awarsu, Annabi Nuhu alaihi salam shekara 950 yayi yana kiran mutanensa zuwa ga tauhidi, su kaɗaita Allah. Da'awan da yake musu kenan, ya ce thumma inni da'awtu qaumi laylan wa naharan thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran. Ba irin yadda duk wata uslubi da ya kamata Annabi Nuhu alaihi salam ya bi saboda su karɓi da'awarsa. Yace wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Babu hanyar da bai bi ba, bai ce to bari na sake wannan hanyar na kama wata hanya daban ba. Hanyar dai wannan da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya kira su zuwa ga tauhidin akan ta yi ta da'awa. Amma daga ƙarshe ya bayyana masa cewa me babu wanda zai yi imani cikin mutanensa sai wanda suka yi imani. Illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Allah ya ce masa wasna'il fulka bi a'yunina. Saboda haka ba wanda zai yi imani mutanenka, an ɗebe musu tsammani, ba mai imani daga cikinsu a lokacin Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Na'am. Wa alaikum assalam.
Wannan dangane da shekaru aka ambata ɗin nan. Shekara daidai shi ne 240.
Yawwa. Imam Ahmad ba? Na'am.
240.
Yawwa. Eh. Yawwa, an ya rasu 241. Tabbas shekaran da ya rasu kenan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.